A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ɗan uwana 'yan Najeriya, salamu alaikum. Ina so zan yi magana akan abin da yake faruwa, ma'ana presently maganar zanga-zanga. Magana ta gaskiya, ina so gwamnati ta sani, wallahi al'ummar Najeriya suna cikin musiba, musibar da ba za ta misaltu ba. Mutane suna mutuwa da yunwa a ɓoye, wasu baka sani ba. In ka je ƙauyuka, na je ƙauye gona, abin da ba zai baka mamaki, wallahi mutanen karkara tafasa suke ci da ƙuli-ƙuli suna rayuwa, da wannan suke rayuwa. Ina gwamnatocinmu, ina shugabanninmu? Halin fa da muke ciki a Najeriya, ba mu taɓa samun kanmu, mu dai da wayanmu ba mu taɓa samun kanmu a irin wannan hali ba. Idan ka je wato kaga waɗansu yadda suke rayuwa, duk yadda kake kallon rayuwa zaka ce baka san rayuwa ta yi wannan lalacewar ba. Shi yasa idan kai nesa da talaka sai kaga kamar kukan da ike ma ƙarya ike yi. Wajibin gwamnati ne ta sani cewa Allah ya ɗora mata nauyi. Amfanin demokrasi kenan, gwamnati ce ta jama'a dan jama'a, wacce jama'a suka zaɓe ta da hannunsu. To ya za ka zaɓi abu, kai ka ba shi aikin yi domin ya fitar da kai daga cikin musiba, daga cikin tashin hankali, a ce kuma kusan shi ya saka ka, ko ku a'a kana kuka ya yi ignoring ɗinka, ya ƙi yi magana. Gwamnati, wallahi halin da Najeriya take ciki ba za mu ce biki sani ba, amma muna tuna miki 'yan ƙasarki ne, al'ummarki ne, kuma ba ki da waɗanda ya kamata ki sauke nauyin sama da mutanen da suka zo suka zaɓe ki. Amma yau muna cikin hali, halin da ba zai misalta ba. Yau muna cikin wani hali, hali na musiba. Ba wani matashi da yake da abin yi, ba wani matashi da yake da sana'a, ba wani matashi da yake karatu da zai zo yana ce maka zai yi zanga-zanga. Duk ran da kaji ana maganar zanga-zanga, to shine ƙarshen makamin da talaka zai iya yin amfani da shi domin ya gaya wa gwamnati ko ya nuna wa gwamnati halin da yake ciki, kuma ya gaya mata fashinsa. Saboda haka masifar ba za ka zauna kana mentioning ɗinta ba. Wasu suna yawo da ciwo ba ta magani suke ba, wasu maganar yunwa sun haƙura. Yau dusa awara siya ake ana mai da ita abinci ana ci. Duk abin da zan faɗa an faɗa, duk abin da zan faɗa an sani. Amma ina kira ga 'yan uwana 'yan Najeriya, mu sani kada garin neman gira mu zo mu rasa ido. Da zanga-zanga za ta zama irin wacce aka yi a Tehran shekarun da suka wuce, ko irin wacce aka yi a Cairo lokacin Hosni Mubarak, wallahi za mu goyi zanga-zanga goyon bayan ta 100%. Domin a Cairo wasu ma dafo abinci suke yi su kawo, wasu su tafi su yi bacci da safe, wasu su kwana su yi da daddare. Amma yau halin da muke ciki da talauci da musibin sun kai da idan aka fita wannan zanga-zanga, Allah kaɗai ya san abin da zai faru. Mu duba zanga-zanga abin da ta haifar a Libya. Yau Libya ta kai cinikin bayi ake yi a Libya, wanda a Libya a lokacin Gaddafi biredi guda biyu ko guda ɗaya idan ka shiga cikin gidan biredi aka baka kyauta za a baka. Suna fa cikin wannan ni'ima, abin da ya same su ya same su. To mu ne min babu aula mu yi zanga-zanga, amma me zai faru, me za ta haifar? Muna ganin fa 'yan uwanmu wanda za su sha ƙwaya su zara wuƙa, kaga ana hira da yaro wuƙa kamu guda yana amfani da ita ya fusgen waya ko i kashe mutum ya kwaci waya. Yau in kace wannan ya fito zanga-zanga, duk tantunanmu da suke garin nan ko suke ƙasar nan wallahi sai an fasa su. Duk wani guri da aka ajiye abinci ake sai da abinci wallahi sai an fasa shi. Duk wani guri da ake hada-hada ake kasuwanci sai an fasa shi. Ɗan Najeriya, mu zauna mu yi tunani, ba mu da ƙasa da tafi Najeriya. Yau me yake faruwa a Khartoum? Mu je mu ga Sudan. Sudan, idan ka je ka ga Sudan yau, karnuka ne suke cin naman mutane. Ba wani abu ba ne ya jawo, an ƙara musu kuɗin biredi sun yi zanga-zanga. Ba laifi ba ne zanga-zanga. Duk wanda ya ce maka ka fito kai protest peaceful, ka gaya wa duniya ga halin da kake ciki, ga musibar da kake ciki, ya gaya maka kayi laifi, wannan mutum bai maka adalci ba. Amma outcome din, abin da za ta haifar muke tsoro. Kada mu samu kanmu yau ga yaƙin basasa a Khartoum, yau Sudan babu ita, Khartoum ta zama kufai. Mutanenmu da suka je karatu haka suka haƙura suka dawo, sai wasu ne suka da Najeriya da suke da hali suka ci gaba da karatu, wasu ma sun haƙura da karatun.
Saboda haka 'yan uwana 'yan Najeriya, muna cikin pain, na sani muna cikin tashin hankali. Wallahi azimi ba mu da abin da ya fi mana face mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da istighfari, kuma mu ci gaba da nuna fushinmu ta inda i dace, domin kada mu ba wa waɗansu maƙiya Najeriya kafa mu fito mu zanga-zanga, su amfani da zanga-zanga su kawo musiba a Najeriya, mu koma muna nadamar da al'ummar Sudan suke yi a yau, wanda da sun san ƙara kuɗin biredi zai haifar musu da wannan musibar, gara ma da sun yi haƙuri. Saboda haka ina ba mu haƙuri, ina ƙara gaya mana cewa Alƙur'ani ya gaya mana, inna ma'al usrin yusra, fa inna ma'al usrin yusra. Allah sai da maimaita maganan nan sau biyu. Saboda me? Saboda idan dai kaga tsananin, to alfarma annabi, a sauƙin yana nan kusa. Amma ba za mu zo mu shiga zanga-zanga mu faɗa wa kanmu cikin musibar da ba mu san inda za ta tsaya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, alfitnatu na'imatun la'anallahu man aiqadaha. Wallahi al'azimu, wannan fitinar mun san shugabanni suka kunna ta, ganin sun bar al'umma su cikin musiba da talauci da yunwa, kuma baka isa ka fito ka faɗa ba, sai ai maka hukuncin da bai dace ba. In ka ce ai zanga-zanga, a ce za a kama ka. Duk wannan ba solution ba ne. Mutum a majalisa zai tashi yi magana, ai sacking ɗinsa ko a ƙwace position ɗin da aka bashi don ya nuna wa shugaba nan gurin ba daidai ake ba. Don haka mu mun yarda da cewa ana cikin masifa, amma muna ba wa al'umma haƙuri, duba ga 'yan uwanmu kar su zo su shiga musiba, a zo a fasa wa mutane gurin sana'o'insu, a fasa wa mutane shagunansu, ƙarshe abin ya koma mana fitinar da ba za mu iya gane menene ta ba. Saboda haka mu koma mu ci gaba da addu'a, mu koma ga Allah, dama muna tare da shi. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da istighfari, mu ci gaba da hailala da yi wa annabi salati, kamar yadda Alƙur'ani nassinsa yake gaya mana: qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaikum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan. Saboda haka mun yarda da cewa Ubangijinmu yana sane da mu, Ubangijinmu yana jin mu, kuma ya san kukanmu. Kuma wallahi in akwai abin da ya fi zanga-zanga, Najeriya ta kai matsayin da ya kamata a yi. Amma abin da muke tsoro, kada a mutu har liman a rasa wanda zai wa wani sallah, ko kuma garin neman gira mu zo mu rasa ido, mu saka al'ummanmu a cikin musiba. Mun kan muka kalli yadda abin da ke faruwa a Zamfara, abin da ke faruwa ga 'yan uwanmu na Katsina, abin da ke faruwa ga 'yan uwanmu na some part of Niger, some part of Kaduna. In kuka kula abin da ke faruwa a South South da abin da ke faruwa a South East, mun san cewa ƙasar nan tana cikin musibar da sai dai mu ta addu'a. Mu gode wa Allah da ɗan abin da muke tattalawa na zaman lafiya da kwanciyar hankali, kada mu zubar da shi. Kuma na rantse da Allah, duk tsanani in yi tsanani, da sannan Allah zai kawo mana sauƙinsa. Muna kira ga shugabanni, ku ji kukan matasa, ku ji kukan al'ummar Najeriya, ku san halin da ake ciki, mu san ana mutuwa, yunwa tana kashe mutane. In kai kana iya ci sau uku, wallahi wani baya iya ci sau ɗaya. In ko a kai ko a 'yan uwanka, ka san wannan. Mutum na gani ɗanyen nama, naman ya je mahauta, ƙashi yake bi yake gurgura, yake cin naman da yake ciki. Yaushe muka kai ga cikin wannan musiba? Ya al'umma za ta zauna lafiya? Shugabanci, Allah ya ba wa al'umma shugabancin al'umman nan ta annabi mai daraja, wanda annabi ya ta jan kunne a kanta. Duk wanda Allah ya ba wa shugabancin wannan al'umma ya matsa mata, Allah ka matsa masa. Muna yi wa shugabanninmu tuni ga waɗannan abubuwa. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. 'Yan uwana 'yan Najeriya, muna neman alfarmar mu yi haƙuri har mu ga mai Allah zai mana. Insha Allahu da sannan Allah zai kawo mana mafita. Daga ƙarshe, wannan shine ra'ayina. Ina fatan Allah ya zaɓa wa Najeriya abin da ya fi zama mata alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ma'as.